Aƙalla mutum biyar ne suka mutu bayan da wani dutse ya aman wuta a wani yankin da baƙi 'yan yawon buɗe ido suke zuwa a ƙasar New Zealand. Ana kuma fargabar alƙalman mutanen da suka mutun za su ƙaru. Mutane fiye da 20 ne kuma suka ɓata, sannan 'yan sanda sun ce ba sa tsammanin za a sami ƙarin waɗanda suke a raye. Suka ce kuma yana da matuƙar haɗari a yi yunƙurin duk wani aikin ceto saboda za a iya samun ƙarin aman wuta daga dutsen. Ga rahoton Aishatu Musa.
Waɗannan 'yan yawon buɗe idon sun bar tsibirin 'yan daƙiƙoƙi kamun dutsen ya fara aman wuta. 'Yan mintuna bayan haka girgijen toka mai tururi ya yi sama. Ma'aikatan jirgin ruwan sun kwanda sanin lalle akwai haɗari sosai. Ƙasa da mintuna 30 kamun nan sun je bakin ramin ba tare da sun san abin da ke tahe ba. Bayan sun koma cikin jirgin su sun kuma ga abin da ya faru, sun koma don neman mutanen da suka tsira. Sun gano wani helikwafta da aman wutar ya lalata. Can kuma a gaɓar teku wasu masu yawon shaƙatawa da yawa suna taruwa kan wani dutse suna jiran a ceto su. Jiragen ruwa na yawon buɗe ido sun kwaso mutane 23. To amma har yanzu ba a ji ɗuriyar wasu ba. Cikinsu har da wannan gungun mutanen da kyamara ta ɗauka akan hanyar zuwa bakin ramin jim kaɗan kamun aman wutar.
I know there will be a huge.
Firaministan New Zealand ɗin ta ce ta san 'yan uwan waɗanda ke tsibirin ko kuma a kewayensa a lokacin da lamarin ya faru za su damu sosai. Tana tabbatar musu cewa 'yan sanda na yin iya ƙoƙarinsu. An kai mutanen da suka jikata tashar ruwan Whakatane, yawancinsu sun ƙoƙƙone, biyar daga cikinsu sun rasu. Helikwaftoci sun kai waɗanda ke cikin halin ƙaƙanikayi asibitoci na musamman, amma a yanzu an dakatar da aikin ceton.
The island is unstable.
Babu tabbas a tsibirin, akwai yiwuwar dutsen ya ƙara yin aman wutar. Za mu fuskanci hatsari idan muka koma tsibirin.
A kowace shekara kusan mutane 10,000 ne ke ziyartar tsibirin na White Island. A watan jiya masu sa ido kan dutse mai aman wuta sun ce akwai yiwuwar zai shiga aman wutar.
So it's quite plausible that
Mai yiwuwa wani matakin farko ne na aman wutar da zai iya ci gaba, ko kuma kawai wani aikin al'ajabi ne.
Jiragen 'yan sanda sun riƙa shawagi a saman tsibirin don ganin ko akwai mai rai, amma ba su gano kowa ba. Suna jin babu kuma wanda ya tsira da ransa.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wani babban jami'in gwamnatin China ya yi ikirarin cewa an sako dukkanin mutanen da aka tura cibiyoyin tsare mutane a yankin Xinjiang, yankin da ya gida ne ga musulmi da dama 'yan kabilar Uyghur. Beijing ta ce sansanoni ne da na sake ilmantar da mutane da aka kirkiro domin daƙile ƙungiyoyin mayaƙan Islama. Babu dai wata kafa mai zaman kanta da ta tabbatar da sakin mutanen. Wani sabon rahoto kuma ya ce garin Hodeida mai tashar jiragen ruwa da kuma garin Taiz har yanzu su ne yankuna mafiya haɗari a Yemen ga yara ƙanana. Ƙungiyar Save the Children ta ce ana kashe yara 33 a kowane wata da kuma jikkata wasu a waɗannan yankuna. Hakan na faruwa ne kuma duk da yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma tsakanin gwamnati da 'yan tawayen Huti a shekara guda da ta wuce. India ta kirkiro da wani ƙudurin doka mai cike da takaddama da ya ba da damar ba da takardar shaidar zama ɗan ƙasa ga mutanen da suka tsero daga ƙasashe maƙota waɗanda ba musulmi ba. Gwamnati ta ce tana son ne ta baiwa 'yan tsirarin addinai da suka gudo daga Pakistan da Bangladesh da Afghanistan mafaka. Sai dai jam'iyyun adawa sun ce wata ajanda ce ta maida musulmi saniyar ware. Sanna Marin mai shekaru 34 a duniya za ta kasance Prime Minister mafi ƙarancin shekaru a duniya. Za ta jagoranci wata gwamnatin haɗaka a Finland bayan da jam'iyyarta ta Social Democratic Party ta zaɓe ta domin ta jagoranci. Bayan murabus ɗin Prime Minister Antti Rinne kenan. Ana sa ran za a rantsar da Marin, wacce a yanzu ita ce ministan sufuri, a wannan makon. Al'ummomin makiyaya a Kenya na karaɗe yankuna da dama domin neman ruwa da kuma abinci ga dabbobinsu. Sai dai asibitoci da kuma ɗakunan shan magani suna da nisa sosai daga inda suke. Sannan kuma al'ummar makiyayan sau da dama ba sa samun kulawar lafiyar da suke buƙata.
BBC ta ci karo da wani asibitin tafi da gidanka da raƙuma ke da kwansa ɗauke da kayayyakin kula da lafiya ga makiyayan. Ga rahoton Nura Makwashi Maradun.
Asibitin tafi da gidanka kenan da raƙuma ke da ku.
The camel outreach is an innovation where
Wani sabon salo ne muka bullo da shi don tabbatar da cewa akalla duk watanni 3 mun haɗa magunguna da raƙuma da masu jan raƙuman da kuma ma'aikatan lafiya don zuwa yankuna masu wuyar kaiwa da zuma taimakawa al'ummomin wurin.
Raƙuma waɗanda aka sani da jigilar kayayyaki a yanzu suna ɗaukar magungunan asibiti.
Idan mun isa ƙauye, muna sauke kayan, sannan mu tara jama'a don wayar musu kai game da kiwon lafiya. Daga nan sai mu so mu duba lafiyarsu.
Ana yi wa marasa lafiya magani kyauta.
Na zo neman maganin tsara iyali. Na ji daɗi da na samu maganin saboda zai hana ni ɗauka ciki har sai na murmure.
Ana fuskantar ƙalubalen kaiwa ga al'ummomi da ke nesa sosai a wannan yankin hamada mafi faɗi. Yayin da raƙuman ke neman hutawa da dare saboda gajiya, likitoci a lokacin suke shiga aiki saboda mayaka matasa da dare suke zuwa asibitin.
Muna zuwa asibitin da dare ne saboda al'adunmu sun hana mayaka su cuɗu da mata da tsofaffi.
Waɗanda suka tsara shirin sun ce ya kyautata lafiyar jama'ar wannan wurin kuma an samu fahimtar juna.
Bana jin cewa amfani da raƙuma wani koma baya ne. Ina ganin shiri ne mai rahusa kuma ya samu karɓuwa ga jama'a.
Wannan asibitin ya taimaka min wajen sanin yadda zan yi rigakafin cututtuka.
Asibitin da muka bullo da shi na raƙuma ya taimakawa marasa lafiya a yankunan, inda a yanzu suke iya samun magani.
A halin da ake ciki, raƙuma na ci gaba da dakon magungunan